Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan bayani da muke yi akan abin da ya shafi koyan harufa cikin sauƙi da sauri, wanda wannan shiri yake zuwa muku daga gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Yau kamar yadda mun yi magana akan fatha, mun yi magana akan kisra, mun yi magana akan dhamma. Yau za mu yi magana akan abu biyu. Za mu yi magana akan ɗauri, sannan za mu yi magana akan yadda ake haɗe wasu daga cikin harufa. Dan da karatunmu gaba ɗayansa dalla-dalla muka yi, amma yanzu za mu haɗe wasu daga cikin harufa da kuma yadda harafi yake canzawa idan an haɗe shi. Wannan duk abu ne mai sauƙi domin an wuce karatu mai wahala. Yanzu duka ƙarin bayani ne da sharhi. Ɗauri. Ɗauri yana da alama guda biyu, wanda shine as-sukun. Daga kaji an ce sukun shine ɗauri. Ko dai kaga an masa haka ba a rufe bakin gaba ɗaya ba, ko kuma a rufe bakin gaba ɗaya, to wannan shine as-sukun, shine ɗauri. Wannan alifin ne mai fatha, babbar fatha, shine a, kamar yadda muka yi. A. To idan ya zamana cewa wannan ba ɗin ba fataha ce da ita ba, ba kisra ne da ita ba, ba dhamma ce da ita ba, ɗauri ne da ita. To sai ka ƙaddara irin karatun boko idan ka yi boko, idan ma baka yi boko ba yanzu za ka gane. Shine a ta ɗauri ba ab, shikenan ab, ab, shine ɗauri mai sauƙi ne. Idan a ɗin nan ta ɗauri ja, aj, au, ar, wannan ra ce, amma an yi mata irin wannan ne don ka gane ana yi mata haka, amma ta shahara da ra mai irin wannan, kamar yadda ta gabata a darussanmu na baya. Ar, ah, ash, as, al, a ta ɗauri la, al, a ta ɗauri na, an, a ta ɗauri ma, am. To haka za ka yi ta ginawa. Aq, af, az, ar, ad, az, ato, a, az, a, ag, ak, ai. Saboda haka a idan ta ɗauri waɗannan, to sai wannan ya ɗauri na kusa da shi. Ba ta ɗauri ja, baj, ja ta ɗauri wa, jau, ra ta ɗauri ha, rah, ha ta ɗauri sha, hash, sha ta ɗauri sa, shas, la ta ɗauri na, lam, sa ta ɗauri la, sal, la ta ɗauri na, lan, na ta ɗauri ma, nam, ma ta ɗauri kanta, mam, nan, lal, sas, shash. Idan sha ta ɗauri sha, shash, ha ta ɗauri ha, ha, ra ta ɗauri ra, rar, wa ta ɗauri wa, waw, ja ta ɗauri ja, jaj, ba ta ɗauri kanta, bab, a ta ɗauri kanta, a. To haka kuma idan ka zo ka ce ƙa ɗin nan nake so ta ɗaure su gaba ɗaya, sai zama ƙaf, ƙaz, ƙad, ƙaz, ƙaƙ, ƙaz, ƙa, ƙag, ƙak, ƙai. Ƙa ta ɗauri ya shine ƙai. To haka za ka iya caccanzawa ko ta gaba ko ta baya. An ka ga dama kawai sai ka faro ka ce ya ɗin nan ta ɗauri sauran. Yak, yag, yal, yam, yan, yash, yah, yaz, yad, haka. Saboda haka shi ɗauri yana da sauƙi. To bari mu zo mu gani. Yanzu wannan ga a ta ɗauruwa, au, ki, auki. Ɗa ta ɗauruwa, ɗauri, ɗauri. Ba ta ɗauruwa, bauri, bauri. Ta ta ɗauruwa, tau, tauri. Kau, ri, kauri. Sau, ri, sauri. Hau, ri, hauri. Haurin giwa. To haka kuma nan aiki, armashi, ƙanshi, laushi, sarki, ƙauri. Idan ka zo wannan za ka kula cewa au, ashe wasu haruffan ana haɗe su, kamar ɗaɗin nan akan haɗe ta da wawun, amma ita wawun ba a haɗe ta ta gaba, sai dai a jona mata wata ta baya.
Haka kuma ra'un ba a haɗe ta ta gaba, sai dai a jona mata wata ta baya. To haka, haka, haka. Idan aka kalli nan ya ce, wannan ya ɗin da take a haka, to yau idan za a jona ta kawai ɗan abu za a yi mata, sai a yi mata waɗannan 'ya'yan guda biyu, shi kenan shine ya. Aiki, aiki. To haka ma wannan jelar ta doguwa yanke ta ake yi, sai a haɗe ta da nan sai zama armashi. Haka nonun wani ɗan zare ake bari kawai iya nan, duk sauran a yanke shi, ka gani ƙanshi. Haka ƙafun kun ganta nan ga yanda take ƙa, to amma kuma sai aka yanke ta sai aka mai da ita wannan ƙanshi. To waɗannan kuma duk mun yi su a baya. To haka kalmomi masu ɗaure a harshen Hausa da harshen Larabci suna da matuƙar yawa, saboda haka da fatan an samu ɗauri. Yanzu aikin da zan baka shine ka je ka rubuta mini waɗannan kalmomin da harufa na Larabci a littafinka. Kalma ta farko, mafarki, mafarki. Sai ka rubuta mini gauta, gauta. Sai ka rubuta mini han kaka, han kaka. Sai ka rubuta mini takalmi, takalmi, takalmi. Sai kuma ka rubuta mini tafarki, tafarki, tafarki. Sai kuma ka rubuta mini alƙalami, alƙalami, alƙalami. Sai kuma ka rubuta mini aiman, ai man. Kaga wannan ɗauri har guda biyu ne ma. Sai kuma ka rubuta mini Ahmad, shi ma wannan ɗauri biyu ne. Ahmad, Ahmad. Kuma sai ka rubuta mini masta, masta. Kaga wannan kalma ɗaya ce a ɗaure. To idan kai wannan, to za ka ga kawai ka fara karanta abubuwa da dama. Yanzu kuma in Allah ya yarda za mu je mu yi darasi na madda ja, sai ku kasance tare da mu.